Mafi yawancin mutane, da zarar an ambaci microorganisms, abu na farko da ke zuwa a cikin ransu shi ne ƙwayoyin cuta. Shin ko kana da masaniyar cewar akwai nau'ikan microorganisms masu amfani a jikinka da ke taimakawa lafiyarka? A cikin wannan bidiyo za mu yi magana ne a kansu, tun daga amfaninsu, matsalolin da ake fuskanta idan suka yi ƙaranci jikin mutum, da irin nau'ikan abincin da ake samun su. Kamar koda yaushe, manufar wannan channel shi ne ilimantar da kai game da magunguna da hanyoyin da za ka inganta lafiyarka. Idan ya kasance wannan ne karonka na farko a nan, yana da muhimmanci ka yi la'akarin yin subscribing. Kowane ɗan Adam akwai tiriliyoyin microorganisms a jikinsa, waɗansunsu suna amfanuwa da mu ne, waɗansunsu kuma suna janyo mana cutuka, waɗansunsu kuma na taimakawa jikinmu ya iya aiwatar da aiki yadda ya kamata. Wasu daga cikin microorganisms ɗin da ke da muhimmanci a jikinmu na taimaka mana ne ta hanyoyi da dama. Na ɗaya, wasu na taimakawa jikinmu ya iya niƙa abinci yadda ya kamata. Na biyu, wasu na taimaka mana ne ta hanyar kashe ƙananan halittun da ka iya janyo mana cuta. Na uku, wasu na taimakawa jikinmu ne ta hanyar samar da vitamins. Na huɗu, ba iya nan tasirin microorganisms ɗin ya tsaya ba, wasu daga cikinsu na taimakawa jikinmu domin mu iya rage ƙiba, magance ciwon damuwa da kuma inganta garkuwar jiki, yadda za mu iya yaƙar abu mai cutarwa cikin sauƙi. Su probiotics irin waɗancan nau'ikan microorganisms ɗin ne da ke taimakawa jikinmu ya iya aiwatar da ayyuka yadda ya kamata, ake samu a cikin nau'ikan abinci. Ana amfani da probiotics ne a lokacin da aka samu matsala, adadin waɗancan microorganisms ɗin da ke taimakawa jikinmu sukan ragu dalilin shan wani magani kamar antibiotics, ko wani ciwo, ko kuma cima. Su probiotics suna amfanar da jikinmu ne ta hanyar maido da adadin waɗancan microorganisms ɗin da ke da amfani jikinmu izuwa matakin da za su cigaba da taimakawa jikinmu aiwatar da ayyuka yadda ya kamata. Probiotics na da matuƙar muhimmanci a jikinmu, ana yin amfani da su wajen magance larurori da dama. Daga cikinsu, na ɗaya, ana amfani da probiotics wajen maganin zawo dalilin shan antibiotics. Antibiotics nau'ikan magunguna ne da ke kashe ƙwayoyin cuta, musamman broad spectrum antibiotics, wato waɗanda ke kashe ƙwayoyin cuta kan mai uwa da wabi. Wajen tasirin nasu, suna kashe irin waɗancan nau'ikan microorganisms da ke taimakawa jikinmu ya iya aiwatar da aiki yadda ya kamata. Dalilin hakan, mutanen da suka yi amfani da antibiotics na tsawon lokaci sukan yi fama da zawo. Na biyu, ta hanyar ƙarfafa garkuwar jikinmu, probiotics na taimaka mana wajen hana mu kamuwa da infection kamar mura. Na uku, probiotics na taimakawa jikinmu wajen magancewa da kuma hana kamuwa da infection da ke shafar genital da urinary tract, kamar irin su yeast infection. Na huɗu, probiotics na taimakawa wajen inganta yanayi, rage ƙiba da kuma ciwon damuwa. Izuwa yanzu na san ka ƙagu ka ji ga wane irin nau'ikan abinci ake samun probiotics. Za ka iya samun waɗannan microorganisms masu muhimmanci a jikinka ta hanyar cin: na ɗaya, yoghurt; na biyu, cheese; na uku, fermented vegetables irin su Wasu daga cikinsu kuma likita na iya rubuta maka su idan buƙatar hakan ta kama.
kimchi.
PT Abba ke cewar Allah ya ƙara mana lafiya, amin. Mu wuni lafiya.